Cikin zurfin gandun dajin Amurka ta Kudu, inda ƙasa take cike da rayuwa kuma shiru ke ɓoye sirrika, wata dabba mai ban mamaki tana motsi a hankali. Ba ta da hayaniya, ba ta da saurin gudu, amma tana da manufa ɗaya tak a rayuwa. Wannan ita ce zumbutu, dabbar da duniya take kira da anteater. Zumbutu dabba ce da Allah ya halitta da tsari na musamman. Hancinta dogo ne kamar bututu. Harshenta kuma ya fi yadda ido ke tsammani tsawo. Ba ta da haƙora, amma wannan ba rauni ba ne a gare ta. A maimakon haƙora, zumbutu na da harshe mai ɗaurewa a manne wanda take amfani da shi wajen kama tururuwa da sauran ƙananan cinnaku cikin sauri fiye da tunanin ɗan adam. Da zarar zumbutu ta gano gidan tururuwa, sai ta tsaya na ɗan lokaci kamar tana sauraron wani abu, sai kuma ta buɗe gidan da ƙafafunta masu ƙarfi da farce masu kaifi. A nan ne ake ganin hikimar halitta. Harshenta na shiga da fita cikin sauri, tana fitar da dubban tururuwa a cikin 'yan sakanni kaɗan. A rana guda, zumbutu na iya cin abinci da yawansa ya kai dubban halittu na tururuwa. Amma duk da haka ba ta lalata muhalli. Rayuwar zumbutu rayuwa ce ta kaɗaici, ba ta zama cikin gungu, ba ta neman tarayya, tana yawo ita kaɗai daga wuri zuwa wuri, tana barin kowane wuri kafin ta gama komai da ke cikinsa. Wannan ɗabi'a ta sa tana taimakawa daji ya ci gaba da rayuwa cikin daidaito, domin tururuwa da sauran cinnaku su sake hayayyafa bayan ta tafi. Ko da yake zumbutu ba dabba ba ce mai tsananin gudu, ba za a ce ba ta da kariya ba. Idan hatsari ya taso, kamar fuskantar damisar jagwa ko wata dabba mai hatsari mai farauta, zumbutu kan miƙe tsaye ta ɗaga ƙafafunta na gaba, ta yi amfani da shi da faratunta masu kaifi wajen kare kanta. A wasu lokuta wannan kaɗai ya isa ya sa maharin ya ja da baya. Zumbutu tana rayuwa ne a yankuna na sabana. Dazuzzuka da wuraren ciyayi masu faɗi. Ba ta son hayaniya. Tana fita neman abinci da dare ko da sassafe lokacin da zafi bai yawa ba. Wannan yana taimaka mata ta adana ƙarfinta, domin rayuwarta ta dogara da juriya da haƙuri. A idon masana muhalli, zumbutu tana da muhimmiyar rawa da take takawa. Idan ba ita ba, tururuwa da sauran cinnaku za su iya yawaita su lalata ciyayi da bishiyoyi. Ko da yake ba a yawan ganinta sosai, amma tasirinta yana nan a kowane lungu da daji na duniya. A shirin Halittun Duniya TV, zumbutu ba kawai dabba ba ce, alama ce ta hikimar halitta. Tana koya mana cewa ƙarfi ba lallai sai kana da hayaniya ba, kuma rayuwa ba sai da gasa da kowa ba. Wani lokaci Yin aikinka cikin shiru shi ne mafi girman nasara. Wannan shi ne labarin Zumbutu, dabbar da ake kira anteater, kuma dabbar da ke da rayuwa a ƙasa, amma tasirinta ya zarce abin da ido ke iya gani. A cikin duniyar dabbobi, ita ma tana da matsayi, tana tafiya a hankali, amma tana cika aikinta ba tare da gargajiya ba. Sannan sunan Zumbutu, mun samo wannan suna ne sakamakon cewa wannan dabba ba ta alaƙa da wannan yanki. Dabba ce da take nesa da yankin Afirka kuma ba ta da suna a Hausa. Shi ya sa muka yi amfani da dogon hancinta muka sa mata suna Zumbutu.